Malam sai ya ce mana kuma darasi na gaba, ya ce tashbihi. Idan muka ce tashbihi, akwai aqsam na tashbihi. Tashbihi ɗin nan da muka san menene tashbihi, da ya ce bayanin anna shay'an aw ashiya'an sharakat ghayraha. Yin tashbihi shine bayanin wani abu ko wani abu wanda suka yi tarayya fi siffatin, a wani siffa, aw akthar, ko fiye da siffa. To shi tashbihin nan ya kasu kashi da dama, mafi yawa shine kashi biyar ga su nan. Malam a wannan darasin zai gaya mana tashbihi ya kasu kashi biyar, sun ya kasu da dama, amma mafi rinjaye wanda aka fi sani shine kashi biyar ɗin nan. Ga su nan, malam zai mana bayani wa'innan kashi biyar ɗin nan. Na farko akwai tashbihil mursal ma zukirat fihi al'ada. Akwai tashbihin da ake ce ma tashbihil mursal. Menene tashbihil mursal? Shine wanda aka ambaci kafin a ciki. Yanzu bari mu ji wannan tashbihin, bari ku ji yanda ya ce: ana kalma'i in raditu safa wa idza ma sakhibtu kuntu lahiban. Yace kai ni ɗin nan fa kamar ruwa nake, in raditu safa, in na so zaman lafiya, in ba a taɓo ni ba, kamar ruwa nake wajen sauƙi, ban da matsala. Wa idza ma sakhibtu, amma idan ne wushi aka taɓa ni, kuntu lahiban, sai in zama kamar harshen wuta, sai in zama kamar harshen wuta. Idan aka taɓa ni zan zama kamar harshen wuta. To wannan a cikin wannan tashbihin akwai mene? Akwai ka'un, ana kalma'i, ka'un. Tunda ya zama da ka'un, sai mu ce mishi mene? Tashbihil mursal. Tashbihil mursal shine mene? Ma zukira fihi al'ada, shine wanda aka ambaci kafin. To gashi nan an ambaci kafin. To sai muka ce kuma tashbihil mu'akkad. Sai na biyun su shine tashbihil mu'akkad. Menene tashbihul mu'akkad? Ma khuzifat minhu ada, tashbihin da baka ga an ambaci ada ba a ciki, duk ya hada sauran amma ba kafin a ciki. To sai mu lura wannan din ne ya ce sirna fil laili, shine wannan tashbihin da yake cewa menene? Allahumma salli ala anta najamun fi rif'atin wa diya'in tajtali kal uyunu sharqan wa gharban. Yace anta najamun, kai fa tauraro ne, fi rif'atin, wajen ɗaukakanka kaman tauraro, wa diya'in, wajen haskenka, tajtali kal uyunu, wanda idanuwa suna kai komo zuwa kallonka, garban, mutanen da suke gabas, wa sharqan, mutanen da ke gabas, wa garban, da wanda suke yamma. Allahu akbar. Yana waƙe abin begen shi, yana so ya nuna ma duniya shi fa kowane duniya tana bin shi ne, shine yake siffata shi. To nan bai ce anta kan najamu ba, sai ya ce anta najamun. Tunda bai ambaci kafin ba, sai mu ce wannan tashbihin tashbihin mu'akkad ne, tunda ma khuzfa min wa'ada, wanda aka shahara kafin a ciki. Na'am, sai tashbihil mujmal. Menene tashbihil mujmal? Ma khuzfa min wajhu shibi, shine tashbihin da aka mene share wajhu shibihi, ma'ana an ambaci ada, an ambaci mushabbahun, an ambaci mushabbahun bihi. An gane? To sai mu duba mu gani wani tashbihi ne a nan. Shine nan yake cewa ka anna fa ka anna lazzata sautihi wa dabibiha sinatun, ka anna shamsa munirun dinarun tajtali kal uyu, ka anna shamsa wa ka anna shamsa muniratan dinarun jaladat hada'iqud darrabi. To nan ya malam yake cewa ka anna shamsa, kai ka ce shuruta, ka anna shamsa, kai ka ce rana, munira, wanda ta haska, dinarun wa jalat hada'iqud darrabi, kaman zinare ne wanda aka duka, ma'ana dinarin da aka kera. Na'am, kaga wannan tashbihin ya ambaci ka anna, kaga ga kafin ashamsu munira, haske mai rana mai haske, ga mushabbahun zinare, ga mushabbahun bihi. To bai faɗi inda suka yi tarayya ba wajen shibi, to shine mu ce mishi tashbihin mujmal. Na fata an gane. Na'am, Sai na hudunsu shine tashbihil mufassal ma zikira fihil wajhu shibihi, shine wanda aka ambaci wajen shibihi, ma'ana ya cika komi da komi kenan. Mushabbahun, mushabbahun bihi, wajen shibihi, adatu tashbih. Sai ya ce faka anna lazzata sautihi wa dabibiha sinatun tamasha fi mafasilin nu'asi. Yace kai ka ce daɗin waƙanta, sau daɗin waƙanka wanda wajen saurare, sunatun, kai ka ce bacci, me yake da suna, gyangyaɗi ne. Sunatun, inda Allah yake cewa la ta'khudhu sinatu wala nawmun. Sinatun biduni shadda, sinnatin ba sinnatin ba, sinatun biduni shadda shine gyangyaɗi. Tamasha fi mafasilin nu'asi, wanda ke gudana a cikin gababuwan mai yin gyangyaɗin. To ka gane ya faka anna ga kafin lazzata sauti sunatun, ka gani ya ambaci kafin, ya ambaci mushabbahun, ya ambaci mushabbahun bi, ya ambaci wajen shibi, ya zama mufassal kenan. Ma zikira fi wajen shibi. He tashbihil balig, menene tashbihil balig? Ma kuzbar minhu wa ada wa wajen shibi, shine tashbihin da aka share wajen shibi, aka share ada, aka bar mushabbahun da mushabbahun bihi. Shine nan yake cewa annashru miskun wal wujuhu dananirun wa tarafil kaffi anamun. Yace kaga annashr turare, miskun, kai ɗin nan kaman turare kake, turare ne wajen kanshi, wal wujuhu danari, fuskanka zinare ne wajen walƙiya, wa tarafil kaffi anamun, gefen kafan taguwar miki barewa, hannunka kaman ana kyan kafanka ko kyan kafanta kaman gefen kafan taguwa a mai barewa ne. To kaga duk bai ce kaman kaman kaza ba, bai kawo ada da tashbihi ba, bai kawo wajen shi inda suka yi tarayya ba, sai dai kawo mushabbahun da mushabbahun bihi. To shine wannan tashbihin balig. Na'am.